Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Addu'a ta 195. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana ya'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al-wahid. Abdullahi dan Umar ya ce yana irgawa annabi. Ma'ana in annabi ya zauna a wuri yana irga abubuwan da yake faɗa, yana yin wato istighfari, istighfari ga ta nan sau 100. Dan wurin zama kurin fa kafin a tashi sai ya irga annabi ya istighfari sau sama da 100. Kuma ba wai zama ake zaman shiru ba, a magana ake, ana magana da ya numfasa sai ya ce astaghfirullah tubu ilai mi'ata marra min qabli an yaqum, kafin ya tashi yana cewa rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Rabbi ighfirli wa tub alayya, ya Allah ka gafarta mun, ka yafe mun, ka karɓi tuba na, innaka antat tawwabul ghafur. Kaga wancan innaka antal ghafurur rahim, amma wannan innaka antat tawwabul ghafur. Dan kai Allah kai ne mai yawan karɓan tuba mai gafara, tabaraka wa ta'ala. Wannan riwaya ce sahiha, riwayar Imam at-Tirmizi. Wancan riwayar ta Gadab riwayar Imam al-Bukhari ne da Muslim. Wannan riwayar ta wanda zaka ga Allah ya jarrabe shi, shi ma Tirmizi ne ya ruwaito. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Idan ka zauna a wuri labari ake yi, tattaunawa ake yi, hira ake yi, da ka dan sha numfashi kai wannan rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Kafaratul majlisi, akwai addu'a da ake yi kafara ce ga dukkan zama. Idan mutum ya zauna a wuri ya ɗauki zunubi, to yana faɗan wannan addu'a insha Allah ta kankare masa kurakuran sha. Shi yasa ake ce da ita kafaratul majlisi. Riwayar Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji na, tare da gode maka. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa in ba kai ba. Ina neman gafara a gare ka kuma ina tuba zuwa gare ka, ina neman afuwarka da gafararka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zauna a wurin zama kurakuransa suka yawaita da laifuffukansa suka yawaita, Allahu a'lam da iya laifuffukan da muke yi idan mun zauna a wurin zaman da muke zama, ko a gida tare da iyalinmu, ko a abokananmu, ko a harkokinmu, ko a wuraren ayyukanmu. Ba wanda zai iya cewa ga iya zunubin da ya ɗauka saboda yanayi yadda ya canja. To manzo Allah ya ce duk wanda yi wannan addu'a kafin ya tashi daga inda ya zauna, kowane wurin zama ne, illa kaffara Allahu lahu ma kana fi majlisihi zalika. Duk abin da yayi a wannan wurin zama nasa Allah ya kankare masa shi gaba ɗaya. To kaga wannan Allah ya taimake ka ka haddace ta, duk lokacin da ka zauna zaka yi ta, to ka huta. Yasa ko karatun Qur'ani aka ce mutum yayi, tana cikin addu'o'in da ake ba an gama karatun Qur'ani. Kaga dai iya ibada karatun Qur'ani ko, to ko da Qur'ani ka gama ba laifi zaka iya cewa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko wa'azi kai, ko karantar da mutane kai, ko a masallaci ka zauna, in dai zaka miƙe ka mai da abun ya zama da'ab ɗinka, ya zama al'adarka, ya zama jini da tsokarka, duk lokacin da ka zauna a wani wuri to za ka yi wannan subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ka tsarkake Ubangiji, ka tabbatar da tauhidinka ga Ubangiji mahaliccinka, sannan kuma ka ce ya yafe maka, ya maka abuwa. Addu'ar ana yin ta ne bayan an gama zama ko? Yawwa, in an gama zama za a tashi kenan. Shi yasa za ga ko karatu malamai suka in za a tashi sai an yi wannan addu'ar, saboda sunna ce. Sannan ya halatta kuma ya inganta a riwaya bayan ka gama alwala ma kai wannan addu'ar. Kana kammala alwala, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wai hatta zaman da kai zaman alwala ba mamaki kafin ka gama alwala ka ɗauki wani zunubin. Allahu akbar. Addu'a liman qala ghafara Allahu laka. Larabawa suna da ɗabi'a mai kyau, sahabbai da tabi'ai musamman waɗanda suka tasirantu da karantarwar annabi. Haka kawai mutum ya zo sai ya ce ghafara Allahu lak. Gaisuwar da za ku yi ma sai ce ghafara Allahu lak, Allah ya gafarta ma, shikenan. Ba wai barka dai barka dai ba haka ba, a ghafara Allahu lak. Ko kun gaisa da mutum za ku rabu sai ka ce da shi ghafara Allahu lak, Allah ya gafarta ma. Shi kuma da aka ce mai Allah ya gafarta maka sai ce walak. Kaga ba dogon turanci, walak walaka ma'ana kai ma din Allah ya gafarta ma.
Shuf kalimat muhimma ghaliya, kalmomi masu muhimmanci masu tsada da ya kamata mu rinka amfani da su wajen gaya wa 'yan uwanmu, da zai nuna mana ƙaunar juna. Wannan hadisi na kafaratul majlis, su Tirmizi, su Abu Dawud da su Nasa'i suka ruwaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Nana Aisha ta faɗa cewa manzo Allah bai taɓa zama a wani wuri ba, ko Qur'ani in ya karanta, ko salati in yayi, ko addu'a in yayi, sai ya rufe da wannan addu'ar. Ɗabi'ar annabi ne duk abin da yayi da ita yake rufewa wannan subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Haka annabi yake. Wannan kuma riwayar Imam Ahmad ne da Imam Nasa'i fi amal al-yawmi wal layla. Duk wanda ya ce Allah gafarta maka, sai ka ce kai ma Allah ya yafe maka. A Abdullahi ibn Sarjis, Allah ya yarda da shi, shi ya ruwaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wata ran na ci abinci daga cikin abincin Annabi, sai na ce da manzon Allah da zan tashi in tafi, sai na ce ya Rasulullah, sai ya ce na'am, sai ya ce ghafarallahu lak. Ka duba fa, zuwa ya gurin Annabi ya zauna, Annabi ya kawo mai abinci ya ci, da zai tafi sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, sai Annabi amsa, sai ce ghafarallahu lak, Allah ya yafe masa. Sai Annabi ya ce walak, kai ma haka. Shikenan suka rabu. Allahu akbar. Wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Daman Allah ya umarci Annabi ai ya nemi gafara wa zunubin shi da kuma mu'minai maza da na mata.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.